Wannan maganin ilimi ne, maganin karatu kuma ilimi akan komai. Wala wani yaren ne wanda baka ji, wallahi yana wanke ƙwaƙwalwa sosai, kuma ana samun ƙur'ani da yaddan Allah. In dai ƙur'ani ne da yaddan manzon Allah ana samu, kuma alhamdulillah. A jaraba in dai ƙur'ani ne ko fahimtar wani abu ko karatu wala na boko, darajar annabi da alƙur'ani in dai zaka jaraba zaka yi wa Allah godiya, a cire girman kai. Kuma adiya ta ɗaukan sirri na salatin annabi ne kawai zaka yi kai shi yare, kai salatin annabi guda kai shi yare, ko yawan mantuwa kake kai wannan. Eh, shi yaron ma sai ka cire bakin ciki sannan zaka iya yi, in dai kana so dan uwanka musulmi ya amfana. Salati kuma kai wa ma'aiki ne, darajar annabi da alƙur'ani kuma za a ji daɗin shi. Eh, wannan sirri yadda ake yin shi, daga nan zuwa nan ake rubuta kafa ɗaya, daga nan zuwa nan ake rubuta kafa ɗaya. Ana sha ne da zuma, da zuma. Banda wa'innan biyun, daga nan zuwa nan kawai za a rubuta kafa ɗaya, ana sha da zuma. Za ka iya sha sau ɗaya ko sau uku, wallahi darajan annabi da alƙur'ani in Allah ya so ya yarda sai ka samu ƙur'ani. Kuma insha Allah duk abin da ka sa gaba kana so ka fahimce shi, Allah sai ya taimake ka fahimce shi. Ba ko banka ba sisin ka, an baka ne kawai saboda ƙaunar manzon Allah. Allah dan girman ya Rasulullahi, dukkan bukatunmu da muka sa a gaba, Allah dan manzon Allah ka biya mana. Annabi ya shige mana gaba. Allah dan manzon Allah. Wannan sirri ne mujarabin, sai dai in baka yi ba. Kai salatin annabi guda kai shi hadiya ta dokan sirrin kenan. Kawai da zuma zaka sha kafa ɗaya tak, insha Allah sai ka fahimci duk abin da kake son fahimta. Kai salatin annabi guda kai shi saboda manzon Allah. Hadiya ta ɗaukan sirri na kenan insha Allah. Ko ina kake, in kuma Allah ya sa baka iya ba, ka ɗauka kuma zai ma amfani. Ni yaron malam mai guguwa na baka saboda manzon Allah. In ya kasance baka iya sharin baka ɗauka kai amfani da shi, ma'ana ka ba wani amfana. Wanda ya amfana shi ma ka ce taimaka ma wani in ya ga yana buƙata, ka biya. Kuma ina yawan tunasar da ku, mutum ya tashi tsaye, wala dubin taurare shi ko burji, jifa ne an dinga jifan shi, harkan kasuwan ne ta makale ba ta gaba ba ta baya, mallakan ne kayi kayi kayi, in kaga kayi kayin bai ba, nemi na tashin mustajaba ya fiye ma sauƙi. Amma baran ba ku namba na ta WhatsApp ban na kira, ta WhatsApp ban da kira, duk inda bawa yake ko ina yake, kuma ko mun nisan inda kake, za ka yi magana da ni ta WhatsApp insha Allah akan abin da kake buƙata. 08100713901, 08100713901. Masu manzon Allah huta lafiya.